Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Qudsiyya Podcast. A yau za mu shiga shiri na biyar kenan a cikin jerin shirye-shiryen tarihin Maulana Shehu Ali Muhammad Banza, qaddasallahu sirrahu, mai sirrin faila kuma shugaban halar Qudsiyya. A yau za mu ci gaba a cikin tarihin ta rayuwar Maulana Shehu Ali Muhammad Banza, qaddasallahu sirrahu, kamar yadda muka faru a satin da ya gabata. Kuma kamar kullum, ni ne Habib Moyi, kuma muna tare da maulanmu, shine Khalifa Ibrahim. Khalifa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A satin da ya gabata mun tattauna ne akan irin alaƙar shehu da shehunan faila da kuma wasu abubuwa da ya yi a cikin rayuwar shi. To a yau ko za mu shiga ne a cikin ziyarce-ziyarcen da ya yi.
To masha Allah. To bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi nuqat kursihi wa man asrarihi wa mazhari tajalliyatihi wa majma'i shu'unihi wa mahalli tashakkulatihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. To lallai kamar yadda satin da ya gabata mun tattauna akan tarihin Maulana Shehu Aliyu da kuma wasu daga cikin irin alaƙoƙin shi da wasu daga cikin shehannan faila. To kuma haka lallai wannan tambaya taka, lallai Shehu ya yi ziyarce-ziyarce da dama a zuwa ga wasu manyan shehannai na faila. Sannan kuma musamman a ziyarar shi, akwai wata ziyarar da Shehu ya yi mai muhimmanci ƙwarai da gaske, a wadda ya kai ziyara a garin Kaulaha, garin Maulana Shehu Ibrahim, Madinatu Kaulaha kenan, da kuma birnin Fas, shine garin Maulana Shehu Tijjani. Sannan da kuma daga nan ya wuce Umra a garin Makka da Madina kenan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk cikin tahiya guda. Lallai to kaga kuma duk wannan tahiyar ta faru cikin shekara ta 1982, 1982 kenan, ƙwarai da gaske. To kaga ita wannan shekara tana da ɗimbin muhimmanci. Amma kafin haka mun san cewa shi Maulana Shehu Ibrahim ya yi, Allah ya mai wafati a shekara ta 1975, 1975. To kaga kamar yadda muka karanta kasidar Shehu Siddi ta Fitara satin da ya gabata, inda ya ba da ishara da cewa a shin wane ne ya samu ɗaukaka irin ɗaukakar da Shehu Aliyu ya samu a cikin faila, sannan wane ne yake da soyayya mai ƙarfi tsakanin shi da Shehu Ibrahim irin Shehu Aliyu. To kaga irin wannan ishara, saboda tsananin irin fana'in Shehu da kuma irin fatahin da ya samu a cikin wannan halara ta ubudiyya, to shi yasa ya kai ga muƙami wanda yake na ƙoli a cikin wannan tahiyar ta faila. To shi yasa ma ina iya tunawa ita mahaifiyarmu, ita Hajiya Maimuna, tana ba mu labari, tana ba mu kissa, tana cewa lokacin da Maulana Shehu Ibrahim Allah ya mishi wafati, to ta ce ba ta mancewa suna zaune tare da Shehu, kwatsam sai dai Shehu ya shiru, sai da an kaɗan ɗauki lokaci sai ya ce mata Shehu Ibrahim ya rasu. Kuma kaga irin wannan lokacin ba zamani ne na hanyoyin sadarwa ba, ko kayan labari yanzu, kaga sai an ɗauki lokaci gwargwado. To ta ce shikenan, daga nan kuma sai bayan an ɗauki lokaci sannan sai labari ya fara isuwa na cewa ai Shehu Ibrahim Allah ya mai wafati, sannan an ka ji labari. Amma shi daga wafatin shi nan take, nan take lokacin da abin ya faru ya sauka ga zuciyar Shehu. To kaga wannan yanna irin tsananin ƙarfin alaƙa da kuma irin fana'in shi a cikin wannan halar ta shi Shehu Ibrahim, to shi yasa kaga da kuma sirrin da yake ɗauke da shi, kaga shi yasa halar ta sako mai wannan waradi nan take daga aukuwar shi tun ka har labari ya iso ma kowa. To kaga wannan shi ma wata babbar karama ce ƙwarai da gaske. To haka kuma to bayan ita wannan ziyarar da shi Shehu ya kai a can garin Kaulaha da Fas da kuma Makka da Madina a wannan shekara ta 1982, to ya tafi da akwai shi Shehu Malam Mai Shehi wanda yake nan cikin garin Sokoto, wanda yake shi ma ya daɗe, sun daɗe tare da Shehu, kuma aminin Shehu ne na zamani mai tsawo, kuma Shehu ya yi mai hidima wadda take ba amma ba ta ma misaltuwa, don babu irin hidimar da Shehu bai yi mashi Malam Mai Shehi ba. Kuma da yake ka san shi sha'ani na bayan Allah, duk abin da suka yi ba haɗi suka yi ba, sai dai abubuwan da an ka sani. To shikenan, kuma an yi ne lillahi billahi billahi, saboda haka an wuce wurin. To Shehu ya ɗauki nauyin shi Malam Mai Shehi Sun ka tahi tun daga nan Shehu ya biya mai kuɗin jirgi zuwa Kaulaha, zuwa Fas, zuwa Umra gabaki ɗaya tare. Sannan kuma Shehu ya ban mai guzuri abin da zai ban ma iyalin shi. Komi dai hidimar gaba ɗaya Shehu ya ɗauke mai nauyinta, sun ka tahi tare. To cikin wannan ziyarar kuma da sun ka yi a wannan shekara ta 1982 ta yi daidai da shekarar da Allah ya ma mahaifiyar Shehu wafati, ita ce Maduba Hawwa, 1982 ko wannan shekara ta rasu. Sannan kuma shi kuma Maulana Shehu Ibrahim an san cewa bayan wafatin shi Shehu Aliyu Sise, to shi ne ya halifance shi, shi ya zama halifan shi. Kuma kamar yadda Shehu Ibrahim ya bada umarni ya bari kuma rubuce cewa shi Shehu Aliyu Sise shi a halifan shi a cikin muridan shi da cikin ɗiyan shi. Saboda haka babu wani haufi, babu wani kokwanto, babu wani jayayya, an riga an san Shehu ya san ya danƙa mai komi. To sai ya zama da shi ya yi halifancin Maulana Shehu Ibrahim na tun daga lokacin wafatin shi 1975. To shi ma Allah ya mai rasuwa 1982, wannan shekarar Shehu Aliyu Sise. Shi kuma shekara 7 kenan kaga bayan wafatin Maulana Shehu Ibrahim. Ƙwarai, kaga kuma shi ne kalamul faida, shi ne shi Maulana Shehu, shi Shehu Aliyu Sise. Da kuma irin kuma shi ne shi kuma shi ne babul ma'arifati. Kaga Maulana Shehu, shi Sayyidina Ali bin Abi Talib, kaga shi ne manzo Allah ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, ni ne birnin ilimi. Ya ce to amma Aliyu babuha, shi a ƙofar wannan birnin. Ashe ishara ce ga cewa in dai baka biyo ta hanyar shi ba to ba za ka samu kuɗi ba. To kaga ma'ana sirrin gabaki ɗaya ya kwashe sirrin. To haka nan shi ma Shehu Aliyu Harazimi, kaga shi ma Shehu Aliyu Harazimi cikin halar Shehu Tijjani shi ma ya kwashe sirrin gaba ɗaya, sai da shi ma Shehu Tijjani ya rubuta mai ijaza wadda aka ce mai ijazatul Harazimiya. Shehu Tijjani ya rubuta mai izini da komi, duk abin da babu wani abu wanda Shehu Tijjani ya rage wanda bai rubuta mai, wanda bai ce ya bashi izinin wannan abun ba cikin ɗariƙar Tijjaniya da komi. Kuma Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya samu wani abu cikin ɗariƙar Tijjaniya ga hannun shi to ya same shi ne ƙarƙashin Shehu Aliyu Harazimi. Haka Shehu Tijjani ya ce. Sai ya zama na shi ma duk sirrin ɗariƙar da komi. Sannan cikin wannan ijaza ne Shehu Tijjani ya ce ya mai izinin komi da komi. Ya ce duk abin da an nashi ya ce ya mai izini, ya ma Shehu Aliyu Harazimi izinin wannan abun. Ya ce ko na dukiya ta ne ko na mene ne, ce ko abu nashi ya ɗoka ko dukiya ta ya ɗoka ko ba da sani ne bai ce ya bashi. Kaga a taƙaice komi ya miƙa mai, kaga sirrin dai ma'ana ya kwashe sirrin halarar gabaki ɗaya. To kaga shi kuma kaga in ka diba shi ma cikin shi sunan shi Shehu Aliyu Harazimi akwai wani babba, akwai babbar ishara ciki. Kaga Harazimi, shi wannan sunan na Harazimi, kaga in ka buga shi zai baka 256. Nuru adadin, kaga sirrin nuru ne yake ɗauke da shi. To kaga kuma ishara ce ga ya halara sun san abin da nuru ka nufi da kuma irin kuma tun duk muna hidimar nuru na salatul fatihi, muna nuru na qudusiyya, sannan da nuru na zarriya. To kaga ashe wannan sirrin nuru to na halara ta biyan ne. To sannan shi kuma Shehu Aliyu Sise shi ma haka Shehu Ibrahim ya ce shi ne kalamul faida. Sannan kuma duk abin da Shehu ya ce shi a halifan shi cikin ɗiyan shi da cikin muridan shi da komi da komi. Kaga dai sirrin gabaki ɗai ya kwashe shi cikin wannan halara ta ubudiyya. To bayan wafatin shi, ya yi wafatin shekara 7 da rasu Shehu Ibrahim. To wannan shekara ce Allah ya kai Shehu wannan sun ka tafi wannan ziyara can garin Kaulaha, sun ka fara da garin Kaulaha. To cikin wannan ziyarar ne babban dai abu ba za mu tsawaita ba, amma babban abu, babban ishara a cikin wannan ziyarar da shi Shehu sun ya kai wannan shekara shine bayan sun tahi sai sun ka isa can gidan shi Shehu Aliyu Sise, sun kai ma iyalin shi ta'aziyya wafatin shi. To sai Shehu ya nemi iyalin shi Shehu Aliyu Sise ya ce yana son su bashi wani abu daga cikin kayan da shi Shehu Aliyu Sise ya bari. To sai sun ka ce to lalle gaskiya yanzu komi duk an rabar da abubuwa ne saboda jama'a masu son su yi tabarruki da abubuwan da ya bari na sutura da sauran abubuwa, sun ka ce duk an rabar da su, amma abu guda an rage, alkibba shi ta rage, ita ba kowa ba. Sun ka ce alkibba shi tana nan ajiye ba kowa ita ba. Sun ka ce amma su iyalin nashi an yi shawara cewa duk wanda za a ba ita to zai ba da hidima ta jikka 50. Jikka 50 zai ba hidima A matsayin duk wanda za a ba wannan alkibbat. To shikenan kuma sai Shehu ya ce to shikenan babu laifi, saboda ana cikin halin tahiya. Shehu ya ce musu to yanzu zai ba su jikka 30. Yana da jikka 30 ƙasa ga hannu. Ya ce zai ba su ita duk sadda wani zai zo daga Kaulaha, in ya zo Sokoto to sai a aiko shi nan zuwa gare shi, sai ya ba shi cikon sauran cikon kuɗi. To kaga yanzu in mun ka diba jikka 50 kamar hidima kamar nawa kenan zai kama? Kaga yanzu tun da jikka ba mu sani ba tana ka 2,600 ko 2,700 ko misali. Kaga an ka ce jikka tana 2,700, kaga kamar 135,000 kenan ga misali yanzu. Eh, kaga ai ni na fahimci cewa wai su kuɗin da an kasa ba wai dan ana buƙatar kuɗin ba ne. Abin da yawa saboda sirrin da halara ka nuhi ya tabbata ciki, sai an kace sai an ba da jikka 50. Kaga sirrin 50, kaga sirrin halara ta biyar ne. To saboda sirrin da za a ɗauka ciki, shi yasa sai da an kai wannan hidima sai wannan sirrin ya bayyana ciki. To shikenan ko sai Shehu ya ba su wannan hidimar, kuma sun ka ba shi wannan alkibbat, shi Shehu Aliyu Sisi. To kuma Shehu ya ce cikin wani ikon Allah shikenan sai shi abokin ta shi malamin shehi kenan sai an sha alkibbat ya sa cikin kayan shi, kuma Shehu bai ce kun yi ƙyale. Kuma har an ka dawo gida Shehu bai tambaye shi ba, kuma shi ma bai kawo ma Shehu ba. Kuma sai da an ka zo daga baya sai kawai su da sun ka samu wanda zai zo, sai sun ka aiko shi cewa da wasiƙa cewa in an zo a ba da cikin kuɗin da an kai alƙawari. Da me da shi ɗan saƙon ya zo sai ya sauka can shi gidan mai shehin, sai ya ba shi wasiƙa, sai ya turo shi inda Shehu. An ka kama Shehu wasiƙa ta cewa ana buƙatar cikin kuɗi, kuma Shehu ya ɗauki cikin kuɗi ya ba su. To sai daga baya kawai Shehu ya ce kwatsam wata rana kawai yana zanne sai kawai ga alkiba kawai an shi malamin shi ɗin kawai ya aiko mai. Shehu ya ce to shi dai ya san wannan wani tajalli na halara, saboda kayan shi ne sai halartarsa an kamar samai da abu ne. To kaga wannan babbar ishara ce. To daga nan Kaulaha ɗin sun kai dai ziyarar da suka yi da sauran abubuwa, sai sun ka tashi sun ka wuce Fas, sun ka ziyarci Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu a can garin Fas. To shi ma dai to amma wani Shehu ya ce mana amma ya sha jalaloli masu yawa a cikin wannan ziyarar. Ko nan ko can garin Fas ɗin Shehu ya ce an sha jalala, ya haɗu da jalala mai nauyi. Tahiyar to saboda sirrin da take ɗauke da shi. To sannan bayan sun ƙare daga nan Fas, sannan sun ka wuce Umra, sun ka wuce a birnin Madina, sannan sun ka wuce Makka. To bayan sun ƙare umrar su ne ana magana ana batun dawowa, an taho Jidda wajen shiga jirgi, sai shi passport ɗin Shehu ya ɓace. Kuma ka san passport ga duk wanda an matahi daga ka bar ƙasar ka, in ka shiga wata ƙasa, to in an ka ce baka da passport to shikenan kai ka shiga shi akai shi akai in babu shi babu kai, ka zama kawai baƙon haure. To saboda haka Shehu ya ce mana ya sha wahala sosai, ba passport ɗaya ba, jikar shi an ka ɗauke, jikar da kayan shi da tsarabar da aka yi ma iyali da komi, kuma passport ɗin na ciki.
Wata hikima ta halara da alkiban nan da an su ya sa cikin jikka ce.
To ka gani ko da an wuce da ita, ka gani. To kaga wannan wani babban, kaga wata babban ishara ko haka abu yake. To Shehu ya ce kuma yau yayi an ka wahala kayan an ka samu da ke an ka samu can an ka ta embassy din Najeriya ta can Saudiya, da kyar an ka samu ambassador, da kyar Shehu ya ce an ya samu an ka samu an ka bashi takarda wadda an ka bashi izini ya shigo jirgi ya dawo Najeriya, sai da an ka wahala sosai to sannan an ka dawo Najeriya. To amma in an ka dibi, Shehu ya ce amma saboda girman sirrin da shi kuma an ka samu cikin tahiyat, to in an ka dibe shi sai a ga kuma a shi wannan duk wannan jalalat ba komai ce ba saboda girman sirrin da an ka samu. To kaga wannan ita wagga ziyara da Shehu ya yi to tana cikin kusan ma zai mu ce mahi muhimmanci, ita ce ziyara mahi muhimmanci wadda Shehu ya yi kayan bayyana ko kuma zuhurin tajallin halarar shi. To saboda tun daga haka sai ya kasance tun bayan wannan lokutan sai ya kasance dukkanin kusan inda Shehu ya shiga, to in dai an kace sha'ani ne na sirrin ɗariƙa ko kuma na sha'ani ne na tarbiyya, to za ka ga ba a samun kamar Shehu duk inda Shehu ya shiga. Saboda ka san kamar yadda muka faɗa maka, ita Hajja Maimuna, ita ma ita matar Shehu, ɗaya shi Malam Usman wan Shehu Balarabe, a to shi akwai malam shi Alƙali Abdulkadir, shi na nan Gusau, shi kuma shi ya riƙa ta saboda matar shi ita ce goggo ita Hajja. To shi kuma kaga shi ma babba ne cikin faila, saboda shi ma kusan Ita Hajiya tana ba mu labari zamanin rayuwar shi, shi ma akwai lokacin da Shehu Ibrahim ya rubuta mai wasiƙa, ya ce mai yana buƙatar, ya ce mai yana kiran shi ta Kaulaha, kuma sannan yana aikin gwamnati. To shikenan, kuma sannan gashi zamanin Abubakar Gumi ne, ana ta'addaba yan ɗariƙar Tijjaniya, ana wahal da su. To shikenan, da su can inda yake aiki sun kaji labarin an ci Shehu Ibrahim ya aiko mai da takarda yana son ya tafi, sai da ya tafi ya ce musu yana so a bashi dama ya tafi a Kaulaha. Sai sun ka ce a'a, lalle ba a bashi dama, in dai ya ce tafiya zai to sai dai ya aje aiki.
Shikenan.
Eh, to ya ce ai shikenan, nan take ya kawai rubuta ya aje aiki.
Ya resign.
Ya resign ya wuce Kaulaha. Da kuma ya tafi can ya zaman da ya kai, da ya zaman da ya kai kuma ya kare ya dawo. Kuma da ya dawo ya zanna haka nan an ka daɗe babu aikin yi, ana ta wahala. Amma da kuma halara ta tashi gyara mai lamarin nashi, ita Hajiya tana ba mu labari, ta ce wata rana kawai sai ya haɗu da Abubakar Gumi, saboda duk kusan tare suke, kusan wari ne, an yi karatu tare, an yi sauran abubuwa. Shi kuma sannan kaga shi yana matsayin babba cikin gwamnati, saboda duk manyan mutanen gwamnati duk da shi suka alaka, kuma ya zama a babban alkali har garin kadi ya zama da sauran abubuwa. To kuma duk malaman yan boko ga wannan zamani shi suka hulɗa da shi. To sai ya haɗu da shi Abubakar Gumi. Shi kuma Abubakar Gumi ya san abin da an kai, ya san cewa an kore shi daga aiki saboda ya tafi Kaulaha. Eh, ya ce to suna haɗuwa da shi sai ya ce mai, ah, shi Malam Abdulkadir, shin har yanzu ba a mishe ka aikin ka bai? Ce eh, har yanzu ba a mishe shi ba. Ya ce a to shikenan, ai bari za a mishe ka. Shikenan nan take magana. Sai dai an gama da shi aiki. Ya ce to shi dai ya san Shehu ne an mishe shi, ba wai wani Abubakar Gumi ba, saboda ko da ma ai tajallin na halala ne. Kwarai. To kaga irin shi, to kaga shi irin shi, kaga ai suna cikin manyan manyan wanda sun ka samu sirrin Shehu Ibrahim. To shi yaka cewa na farko dai akwai magana da ya game da Shehu, yana cewa shi Shehu ya ce duk cikin mutane babu wanda ya ka zauna ya karanta mai Jawahirul Ma'ani na Shehu Aliyu Harazim, tarihin Shehu Tijjani, littafin Jawahirul Ma'ani kowa ya san shi. Ya ce ya ji daɗin shi in ba Shehu Aliyu ba. Ya ce babu shi, saboda Shehu ɗaya zai zuwa yana karanta mai Jawahirul Ma'ani kuma yana warware mai ma'ana ta da sirri ne da komi. Ya ce to shi bai san, bai ji wanda ya karanta mai shi haka nan ba. Sannan kuma ya ce shi wani abu na bashi mamaki da Shehu Aliyu. Ya ce shi in ya zo kuna magana da shi, to za ka je ya faɗa ma magana wadda take magana nan dai kai baka taɓa jin ta ba cikin Qur'ani ba ko hadisi, amma kuma daga ji ka san gaskiya je aka faɗi, ya ka faɗi, babu da za a yi ƙaryata ta ko kuma ka ce ba haka na abu yake ba. Kaga saboda ya hango sirrin da Shehu yake ɗauke da shi. Ka san ko da ma an ce shi ko wani waliyi bai zuwa da shari'a, shari'a ta manzon Allah ce, babu wani waliyi da ka zuwa da shari'a, sai dai in ya zo ya aiki da shari'ar manzon Allah. Amma waliyi yana zuwa da sabuwar fahimta cikin ayoyi na Qur'ani ko kuma cikin hadisai na manzon Allah, sai ka ji ya faɗi wani abu wanda ah to ai shekara dubu da nawa Qur'anin ga ya sauka ko hadisin ga yake, amma ana karanta shi, amma sai ka ji waliyi mai sirri ya faɗi wata ma'ana, kai daga ji zaka ce lallai haka abu ne yake, amma baka taɓa jin an fassara ayan nan haka nan ba, baka taɓa jin an fassara hadisin nan haka nan ba. To kaga daga cikin irin abubuwan da ka sa a gano waliyi mai sirri kenan. To musamman wanda yake da sirrin zamanin shi, kaga dole irin wannan abubuwa a gane su suna ta bayyana. To kaga shi irin shi misali, kaga tun ma kafin wai wani magana ta zuhurin halara ya zo, tun sannan ne su shi irin su suka fahimta ko kuma suka gani irin wanga hasken na Shehu, musamman cikin sha'anin ɗariƙa da kuma sha'anin asraran ɗariƙa da kuma asraran faila.
Ni kuma tun da muna akan magana shi Alƙali Abdulkadir. Ka san shi ɗaya daga cikin manyan halifofin Shehu guda biyar. Shi ne Shehu Ahmad Muri. Gare shi ya tarbiyya.
Na'am. To ka gani.
Gare shi ya
To kaga wani, na'am.
Sannan da ya zo wajen Shehu, ya ina ga ya biɗi na a ƙara mai a mai tajdidin tarbiyya. Sai ce ai duk wanda ya tarbiyya ga shi Alƙali Abdulkadir, tarbiyya ta daidai take.
Ba magana tajdidi. Ka gani. Ka ga wannan haka yake.
Shi ma alama ta cewa shi ma shi ya yarda da Shehu.
Ƙwarai da gaske.
Shi ma ya yarda da shi.
Ƙwarai da gaske. Ai suna da alaƙa mai ƙarfi da kuma soyayya mai ƙarfi tsakaninsu. Ƙwarai da gaske.
Bayan cewa kuma suruki ne.
Eh, kuma ka ga shi matsayin surukin Shehu yake ba. Ƙwarai da gaske. Ai ƙwarai da gaske. Ai ita Hajja tana ba mu labari. Ta ce duk lokacin da ta tahi a ziyara can wurin, ta tahi ganin gida, za ta tahi da turaruka da wasu abubuwa da ya haka wanda aka za da su gida. Ta Ce in ya hesa turaren nan ko ya ɗauka abubuwan nan tattaye da su, sai a wata uwar shi ko matar shi ce, sai ta zo ta yabon Hajjiya, ta ce, "Kai, Allah ya miki albarka, Allah ya miki kaza, Allah ya miki kaza." Sai ya ce, "A'a, ki face shi ma Malam Ali, Allah ya mai albarka, saboda inda ba dan da shi ba, ai da ba za a samu haka nan ba." To kaga akwai soyayya sosai. To kaga yanzu misali, to bayan haka sai ya zama duk sha'ani na ɗariƙa da kuma tarbiyya, musamman tarbiyya dai, saboda akwai manyan mutane har yanzu waɗanda suke manya ne a cikin ɗariƙa, musamman a nan cikin garin Sokoto, waɗanda suke za ka ga dukkaninsu ga hannun Shehu sun kai tarbiyya. Wasu su sun shiga tarbiyya ga hannun wasu shehannai, amma sai abin ya cije. In an kai, an kai, an kai, babu fatahi, an kasa samun wusuli, sai an ce to a kai shi wajen Shehu Aliyu. To daga an kawo mutum wajen Shehu Aliyu kuma cikin lokaci ɗan ƙanƙani kuma shikenan sai kaga an samu wusuli, an samu fatahi, kuma an samu abin da aka buƙata. To shi yasa kaga daga cikin irin abubuwan da ƙara tabbatar da haka nan, kaga lokacin da shi Shehu Bello ya yi wafati, a bayan ya yi wafati da an ka zo jama'ar da sun ka zo da Kaulaha ta'aziyya da sauran shehannai, sai an ka zo an ka tabbatar ma shi halifa wanda yake halifa yanzu, Halifa Tahiru, halifanci na ita zawiyat. To shi Alƙali Abdulkadir yana cikin jama'ar da sun ka zo. To nan ana yin haka nan ya ce to sannan kuma daga yanzu ita wannan zawiya ta Shehu Bello, duk wanda zai tarbiyya cikin zawiyar nan, daga yanzu a mayar da gaba ɗaya sha'anin tarbiyyantarwa ga hannun Shehu Aliyu. Shi a ƙa'idar da an ka aza, an ce duk mai duk daga wannan lokaci duk wanda zai tarbiyya to ya yi tarbiyya ga Shehu Aliyu. To kaga saboda an riga an sallama mai ta wannan ɓangare, an san cewa duk dai ana buƙatar a samu sirrin tarbiyya ko sirrin halara, to lallai fa sai an dawo ga shi Shehu Aliyu.
Cewa duk waɗanda za ka ga cewa sun samu sirrin halarar ubudiyya, za ka ce ma suna da kyakkyawan alaƙa da Shehu kuma sun sallama gare shi kuma irin dai
Sosai, haka abin yake gaskiya.
Akwai soyayya tsakani sosai.
Ƙwarai, ƙwarai.
Duk waɗanda za ka cimma kuma kaga suna inkarin halarar Shehu, to komai ba su daga wancan halarar.
Lallai za a ga fatansa ya karanta ba.
Tijjaniyar tasu sai haka.
Lallai haka ne.
Ko yadda aka yanta abin sai a hankali.
Lallai. To kaga lokacin da shi Shehu Aliyu ya samu wannan alkibba ta shi Shehu Aliyu Sisi, kaga ta zo da isharori masu yawa. Na farko dai babbar isharar da ta zo da shi shine cewa Shehu ya gadi sirrin wannan halara ta ubudiyya ta Shehu Ibrahim. Ita a babbar isharar da samun wannan alkibba, isharar ita kaga ita alkibba ko da ma tana ishara ne zuwa ga muƙami. Don kaga alkibba ai ba haka ɗaya aka sata ba, ko dai kaga liman ya sa alkibba ko sarki ya sa alkibba. To sai kuma in kaga an sa alkibba inda bata cancanta ba, sai masu biɗan girma. To kaga kuma sa don biɗan girma su wannan ba a da ba su, amma dai sirrin alkibba to sirri ne na muƙami. To shi yasa kaga sai Allah ya sa duk cikin abubuwan da Shehu Aliyu sai bari, to alkibban nan Allah ya aje ma Shehu, saboda ita ɗauke da sirrin muƙamin nan na shi Shehu Aliyu Sisi wanda yake ɗauke da shi na halifancin wannan halara ta ubudiyya ta Shehu Ibrahim. To shi yasa bayan ya samu wannan alkibbat, sai shi Shehu a Siddi Tafki Tara sai ya rubuta ma Shehu kasida ta murna, ta taya shi murna akan wanga babban sirrin da ya samu na samu ita wannan alkibbat ta Shehu Aliyu Sisi. To ya rubuta mai kasida, baituta ne yan kaɗan, ba su da yawa, amma dai kuma tana cike da hikima sosai. Ko za mu karanta ta yanzu?
Yana da kyau.
Lalle. So kaga kuma masu buƙatar su ga kasidar, duk waɗanda adalta Nafahatul Qudusiyya na tarihin Shehu, kaga tana nan cikin littafin Nafahatul Qudusiyya. Yan ka buɗa shi cikin shahi na 18 za a gane ta. Kaga ya ce cikin kasidar da ya rubuta ma Shehu, ya ce: "Bashiraka ni tallati qad azza madrakuha li anna jubbata babi shehi tamlikuha, qalamun li faidati hadha shehi nashiruha, Ali Sisi allazi qad kana muzhiruha, ya jubbatan kanat yamshi tahtaha badarun idza tajalla li nuri shamsi yubhiruha, lakal hana wa lakal sururu da faharan ra'asa suraya bi na'alil izzi tahfiduha, qad husta haja aliyin bil munafadlan litarqus ad-dahr duna malalatin tiha, qad kunta tugbatu mimma husta min fadlin niltal nawala wa ahlul fadli tagbiduha, yudika rabbuka fawqa gawaribi taqwa wa yansurannaka wal a'da'a yamhaquha." Kaga baituta ne ƙara bakwai ne ko takwas? To kaga baiti bakwai ne, amma kuma suna cike da hikima sosai. Kaga ya ce bushiraka, ya ce bishara ta tabbata gare ka ya kai Shehu Aliyu, in ji shi Shehu Siddi Tafki Tara. Yace niltallati qad azza mudrikuha, Mudraku, ya ce ka samu abun nan da riska ta ya wayata a same shi. Saboda abin da ya sa ba alkibba, kaga shi yanzu ba alkibba ɗaya ka ishara ita ba, a'a, sirrin da mukamin da alkibba take ɗauke da shi, to shine yake ishara akan shi. Yace li anna jubbata babu shehi, ya ce saboda alkibba ƙofar Shehu Ibrahim shine babul faidati. Kaga shi Shehu Ali Sisi kenan, shi a ƙofar babul ma'arifati kenan ko? Eh, to saboda yake sai ce saboda alkibba shi tamlikuha, ka mallake ta, yau ta zama taka, alkibba ta zama taka ga zahiri, sannan sirrin kuma ya zama naka gaba ɗaya. Yace to qalamun li faidati hadha shehi, ya ce shi alƙalami na failan wanga shehi, ma'ana qalamul faidati, shi alƙalamin failar Shehu Ibrahim, nashiruha, kuma shi an mai yaɗa ita failar na ta Shehu Ibrahim, shi Shehu Aliyu Sisi. Yace Aliyu Sisa shine Aliyu Sisi allazi qad kana muzhira, wanda ya kasance muzhira, shi an mai bayyanar da failat. Kaga shi ya ma azami sai gaba ɗaya sirrin failat ya, tunda shi ya ce shi amma mai bayyanar da failat gaba ɗaya. Yace ya jubbatan, ya ce ya ke alkibba, qad kana yamshi ta habadurra, wadda take badarun wata an daren 14 mai haske, ya kasance yamshi yana tahiya ta ƙarƙashin ta, saboda shi Shehu Aliyu Sisi shine wanda ya kasa ta yana tahiya da ita. To ya ke alkibba wadda take wata ya kasance yana tahiya ƙarƙashin ta, idza tajalla linuri shamsi, wanda shi wannan watan in yayi tajalli ga hasken rana, yubhiruha, sai ya rinjaye ta, yana rinjaye hasken rana. Ka taɓa ganin haka nan? A ce yau hasken rana shi ya zo ya bayyana, amma kuma sai ya bice irin hasken wata, shi ya zo ya bayyana ya batar da hasken rana. Kaga ba a haka nan. Amma kaga shi sai ya kawo wannan kinaya, ya kawo wannan ishara, saboda kuma in ka kwantar da hankali za ka gano. Amma kaga sai wanga, sai ga mai fatahi cikin halara zai iya gano abin da ya nufi. Saboda ai kaga sirrin halara ta biyar da ya zuhuri, to ai kaga ƙarƙashin sirrin halara, ƙarƙashin halara ta huɗu yake, amma da ya zuhuri fa
Ya yi gaba.
To kaga sai ya game ko ina da ko ina. To kaga amma ga masu su waɗanda adda fatahi za su sun fahimci abin da aka nufi. Yace lakal hana, ya ce to a taya murna, farin ciki ya tabbata gare ka. Haka nan walaka sururu, kuma farin ciki, murna ta tabbata gare ka. Da da faharan, ya ce ka taka kana mai alfahari, ba fa alfahari na girman kai ba, saboda dai a fallar da Allah ya maka. Yace da ra'asa surayya, ka taka saman tauraron surayya. Tauraron surayya can shine tauraron da ya kona haske can sama. Yace ka taka can saman tauraron surayya faharan, kana mai alfahari. A bina alil izzi, kuma ka taka da takalmi na girma, saboda wanga abin da ka samu wanda yake tahfiduha, ya ce wai kana mai da ita shi tauraron na surayya, duk nisa ne, duk haske ne, in ka taka kana mai da shi ƙasa, sai ya zama kama wuce shi saboda girman da ka samu. Yace qad husta haji aliyin bil munafadla, ya ce qad husta haji Aliyu, ya ce ya kai Alhaji Aliyu, qad husta, ya ce wallahi ka tara fadlan, falala, bil muna, da guri, duk abin da aka guri yau ka same shi, ka tara su gaba ɗaya. Yace saboda haka litar qusid dahara, ya ce kai lai ka zo ka taka rawa addahar, matuƙar zamani, kai ta taka rawa. Ka san in murna ta isa, in mutum ya samu abun farin ciki, ya farin ciki, farin ciki, bai san sanda zai kama murna yana tuma yana rawa ba saboda jin daɗi ko. To shi ya ce ka taka kana farin ciki, kuma in ka fara taka rawar na har iyakar zamani kakka bari, saboda wannan arzikin da Allah ya baka. Eh, ya ce kuma duna malalatin, kuma ba tare da kusa ba, kakka gaji ba, ba bari za ka yi ba, tihan, kuma kana mai takama saboda wannan arzikin da ka samu. Ya ce to kad kunta tuguba, ya ce kai ka kasance wanda aka kishi. Kaga shi kishi na amma na mutanen Allah, ba kishi na mutanen duniya ba, wanda in ka ga mutum da abu ka ji kana kishi, kana bakin ciki. A shi wanga kishi ka ji kai ina ma a ci ma in samu irin wannan arzikin. Mutanen Allah su irin kishin su kenan, ba kuma don kai ka rasa naka ba. Yace kai ka kasance wanda aka kishi, ana kishin ka, mimma husta, saboda abin da ka tara, min fadlin, na falala, irin falalar da Allah ya baka. Duk wani mutumin Allah za ka ga yana kishin irin wannan abu, wai shi ma na a ce shi ma ya samu haka nan. Yace niltan nawala, kai ka samu guri, duk abin da a guri ka same shi. Wa ahlul fadli, su kuma mutane ma'abuta falala, ma'ana mutanen Allah, su kuma tagbidu, suna kishin irin wannan falalar da ka samu, suna son su ce ina ma a ce sun ka same ta. Yace yudi ka rabbuka fawqa gawari taqwa, ya ce to tsaka ja, Rabbuka, ubangijinka, yu'dika, yana baka, fauqa gawaribi taqwa, abinda a saman tsololo tsoron Allah. Wai in ka kamar wanga mukamin misali yana ishara wanga da ka samu ba tsaya za ka yi ba, za ka wuce shi, za ka kai can kololo tsololo tsoron Allah, za ka wuce can ma. Kuma ka ga magana ya faɗi ta tabbata, tun da yanzu shi gashi ya taso cikin faila, cikin halara ta huɗu ta Shehu Ibrahim, kuma Allah ya zo ba shi halara ta biyar. To ai kaga ya samu wannan ya tabbata.
Wancan halar kuma ya
Kuma an samu yawwa. To ka gani haka ne ce. To kuma duk da haka nan wayan su naka, kuma Allah yana taimakon ka. Wal a'da'a, su kuma makiya, yamhaqu, kakka damu da su, Allah yana shahe su. Ba sai ka ce wai kai za ka ɗaukan ma makiyan mataki ba. To kaga wagga kasida ai ta isa abun alfahari da kuma abun farin ciki ga shehu, ba ga ma duk muridan da ƴan halara ma gabaki ɗaya. Saboda ka diba ganin nan wa babban shehi na faila ya hango wanga sirrin da wanga hasken da shehu yake ɗauke da shi tun kafin halara ta yi zuhuri, tun kafin maganar sirrin halara a ce ya bayyana. To kaga wannan ai bashara ce kuma ishara ce babba wadda ta ka bayyana a ciki. To kaga ire-iren haka ne abubuwan suka yi ta bayyana na isharori da kuma asirarai waɗanda suka yi ta bayyana da hasken da ka bayyana ga shehu. To kaga irin haka, to daga haka ne, daga wannan lokacin ne sanda shehu ya samu wannan sirrin, to sai haske na sirrin ɗariƙa da kuma faila sun ka kama bayyana ga hannun shehu. Ya kasance tun misali jama'a sun ka fara hango sirrin da shehu yake ɗauke da shi. To amma haka wannan lokacin fa tajallin ita wannan halar ta ubudiyya ta Shehu Ibrahim cikin shi ake, ba wai karewa yayi ba balle a ce halar ta bayyana. Ana cikin dai tajallin na halar ne, amma ƙarshen sirrin na shehu tun wannan zamani ya fara bayyana, saboda kaga shi kowane wali yana zuwa da nashi ƙarni. Wannan ƙarnin nashi shekara 100, to nashi ne, sai in sun ƙare sannan Allah zai bayyana da wani sirri daban. A gani shi yasa haka ko Shehu Tijjani, kaga can in ka diba cikin Yaƙutatul Farida, kaga shi Shehu Muhammadu Nazifi yana kawo baiti cikin Yaƙutatul Farida inda yaka yabon Shehu Tijjani, kuma yana faɗin irin muƙamin da Allah ya bashi. Yace, ina iya tuno baitin? To baitin ya kwanta, amma bari in ni tuno shi za mu kawo shi. Lalle inda yake ishara cewa Shehu Tijjani Allah ya bashi shi ceton duk mutanen zamani ne, sannan kuma Allah ya ƙara mai shekara 20 bayan wafati ne. Kaga ishara ga cewa ka ƙarni shi shekara 100 ne. Ya yi 80 yau, kaga shekara 80, sannan bayan ya rasu kuma shekara 20 Allah ya ƙara mai har sai da ƙarni ne ya cika. To duk wannan zamanin ya ceto, Allah ya bashi ceton gaba ɗaya al'umma wannan zamanin, saboda cikin ƙarnin shi ne. Kaga ishara ce ga cikin ƙarnin nashi. Saboda haka bayan cika wannan ƙarnin, to sai dai halifofi ne sun ka ci gaba da halifan ne sun ka ci gaba da ɗaukar sirrin har zuwa sadda halar shi Madam Ibrahim ta yi zuhuri. To kaga shi ma shi Ibrahim, kaga sirrin haka yake, shi ma daga sadda ya fati shekara 75, kaga har sadda zai cika shekara 100 ko kuma har sadda ya cika shekara 100, to duk a sai dai ƙarnin nashi ne, sai dai a yi ta halifanci cikin wannan halar tashi, sai da amma tana kammala. Kaga Allah ya sa shi kuma halar shi Ibrahim da halar ta huɗu ta bai haka suke tare suka taya tun daga su ga wanga ga wanga, saboda ishara ce misali kamar ga misali tsakanin sujada ta sallah da akai. Kaga in kai kabbar har ma haka kana cikin halar ta ɗai, kaga kai ruku'i halar ta biyu, ka taso daga ruku'i kai haka shiga halar ta uku, in kai sujada ta ɗai halar ta huɗu, kai sujada ta biyu halar ta biyu. To kaga sujada nan ta ɗaya ta biyu kuma ai tare suke, kana yin wagga za ka koma kai wata.
Kuma su ɗaya aka aiki iri guda An ka maimaita.
Ƙwarai. Komi ka gani. To ka gani, to kaga ishara ce ga cewa ta halar ta huɗu ta biyar kusan tare suke, ba su da wai tazara tsakanin su. Shi yasa haka halar karnin halar ta huɗu, karnin shi Ibrahim yana cika, sirrin halar ta biyar ya kama aiki, kuma shikenan mai halar kuma ya shikenan ya zama sirrin ya dawo gare shi, ba sai da an kai ta samun halifofi tsakanin su ba kafin wata halar ta bayyana ba. To kaga wannan
Kamar magariba da isha'i.
Yawa, kamar sirri. To ka gani su ma duk ishara ce ga cewa babu nisa.
Babu halarorin da aka saka musu.
Ƙwarai, babu wani Ƙwarai da gaske, ishara ce ga cewa tsakanin halar ta huɗu ta biyu babu tazara tsakanin su.
sallolin da kuma aka saka musu.
To kaga irin wannan ne. To irin haka ne, daga nan sai kaga sirrin abubuwan suna ta ƙara bunƙasa, suna ta ƙara bayyana. Shehu A inda yake, duk inda yake, sai jama'a suna ta ganin wannan sirrin da Shehu yake ɗauke da shi, suna ta zuwa wurin Shehu suna ansa ɗariƙa, wasu kuma suna yin tarbiyya. To haka haka dai an kai ta yi, an kai ta yi har lokacin da halar ta yi zuhuri ita ta Shehu. To kaga sannan ne sirrin faila an kai lokacin da sirrin faila ya kama. To amma tun kafin ya kama ɗin, hasken ya fara bayyana, kuma jama'a sun fara fuskantar Shehu, an fara zuwa wajen Shehu ana biɗar a samu asirarai, saboda kowane lokacin yana ɗauke da halifancin wancan halara, saboda wancan sirrin da ya samu na wannan alkibbar ta Shehu Aliyu Sise. To kamar ishara ce ga cewa halifancin wannan halar ya dawo gare shi. Amma dai kaga kayan tashi halara tajallinta ya kama kenan. To kaga haka sirrin ya ci gaba da ta.
Kenan. Tun 1982 kenan.
Tun 1982.
Halara hannun Shehu yake.
Wannan haka yake, amma ga wagga magana ce ta baɗini, amma haka abin yake. Saboda mi? Tun wani lokacin shi wancan sirrin, haƙiƙanin sirrin ya sauka ga Shehu. Amma sannan ba wai nashi ba, na halar shi ba. A halifa dai ne kawai cikin ubudiya. Amma sai da karnin ta kammala, sai shikenan, sai tashi halara ko da tashi tajallin nashi halara kama, to gwada ma sirrin ga hannun shi yake, shikenan. To kaga wannan shi kaga babban sirri ne ƙwarai da gaske. Sai dai mu ce alhamdulillah. Kwarai. To kuma Shehu, zaman da Shehu ya ita nan zawiya Shehu Bello, to nan ne jama'a da yawa, manyan-manyan muridan Shehu da manyan-manyan mahalifofin shi wasu nan sun kasa da Shehu. Saboda ita zawiya ta Shehu Bello, kaga sun yi hidima ƙwarai da gaske wajen saukar da dukkanin wani baƙo ɗan ɗariƙa wanda ya zo karatu, musamman karatun kulliya. Duk wanda ya zo daga wata jiha, ko masu zuwa daga Zamfara, ko masu zuwa daga Kebbi, ko masu zuwa daga ina har Nasarawa, ina duk dai jihohi masu nisa, inda mutum ya zo Sokoto zai yi karatun kulliya, to sai ya sauka nan. Inda ɗan ɗariƙa ne, sai a kawo shi nan zawiya Shehu Bello ya sauka yana karatun shi. Kuma kaga ga zawiya ana zama ana, to nan ne sai kuma shi ma Shehu ga lokacin kaga nan yake, kuma mahiyar duk tarbiyya ga hannun shi aka yi, da kuma masu waɗanda sun ka ga sirrin Shehu, sai ga sun fara biyar Shehu, suna samun asiraran halara da komai da komai. Kaga musamman kaga shi Shehu Abubakar Jiga, shi ma nan ya zauna kuma kuma nan ya zauna, kuma shi ma ta nan ya sadu da Shehu Aliyu. Amma kafin nan, waɗanda sun ka fara saduwa da Shehu Aliyu nan zawiyat, su mutanen Lafiya, kaga da shi Malam Muhammadu mai takarda da malam mai sunan Shehu, shi ma Shehu, muna cewa mai sunan Shehu na Lafiya, ko fitan da sunan Shehu ba sai mun haɗi ba, sannan da Malam Ibrahim Sufi. To su uku su a farkon waɗanda suke son ka su ƴan lafiya, daga kuma Lafiya suke. Kaga ikon Allah, jini san su ba wasu sun kaɗai fara misali a ce su zo su yi tarbiyya ga Shehu ko kuma Shehu ya gyara musu tarbiyya su abu, a'a, amma dai su a farkon waɗanda sun ka fara gano halar Shehu duk duniya. Kaga ga martaba ba karama ce ba.
Ba karama ce.
Kwarai da gaske su.
Shi mai sunan Shehu daga cikin su kuma su uku ɗin da kai lissafo. Su ne shi mai sunan Shehu shi ya fara.
A'a. Ba su dai ukun nan dai. A bata haka nan. Eh, su ukun nan dai, su dai sun ka fara saduwa, su sun ka fara saduwa da Shehu, sun ka fara gano halar Shehu. To su kuma kaga ta nan ne su kuma shi ma Malam Abubakar Jiga lokacin nan, ai Malam Abubakar Jiga ya bada kissa ta saduwa, dalilin saduwa ta da Shehu cikin littafin Fatul Qudsiya. Kaga ya ce abin shi ma wannan lokacin ya zo shi ma karatu nan Sokoto, shi ma sai shi ma zanna nan zawiyat. Su ma Malam Ibrahim Sufi da su Malam mai sunan Shehu suna nan. Ya ce to shi lokacin shi kuma ya tarbiya canji tun daga Jiga. To shine ya ce amma duk ya zo karatun Fatiha da sahe da asuba, daga ya fara bai iya gama ta kawai, sai ɗaya ya ji kamar ya sai wani hali ya shigo shi, sai ya suma ko suma na kamar dai ya hita hayacin shi. To sannan to shine sai ya faɗa mashi mai sunan Shehu, sai ya ce ah, to ai bari ko zai haɗa shi da Shehu. To shine ya ce da ya haɗa shi da Shehu, shikenan sai Shehu ya jaddada mai izini ne. Ya ce to shikenan daren nan sai ya mulkin Shehu Ibrahim, ina mulkin Shehu Ibrahim. Shikenan tun daga sannan sai ya faɗa mashi, Shehu ya ce ai shikenan izinin ka an gyara maka shi. To shikenan daga nan sai ta ya cikin halara kawai. To kaga kuma su mai sunan su malam mai sunan Shehu ɗin, shi Malam Muhammadu mai takarda, shi kuma shi ya sadu da Malam Ahmad Moyi, shi kuma shi ya sada shi da Shehu. Sannan shi kuma shi ya kawo shi kuma injiniya, shi kuma Shehu injiniya Kabiru Moyi, shi kuma Ya kuma sada shi da Shehu. To kaga su asalin babban alheri cikin halara gaba ɗaya. To kaga ai ba ƙaramin kuma falala ta Allah ya ba su ba. Da take kuma ba ta karewa illa masha Allah. To kaga ashe nan zawiyan nan, ashe an samu asrarai sun bayyana masu girma cikin wannan zawiya. Ba su ɗaya ba, akwai jama'a da yawa waɗanda suke duk nan sun ka sadu da Shehu kuma sun ka ga sirrin Shehu, kuma ko da ma Allah suka biɗa. To kaga tunda Allah kaka biɗa kuma kaga inda zaka same shi, kaga ai wajibi ne ka bi. To duk da yake dai ga wannan lokuta sun yi tashan jalala, musamman ga wasu jama'a waɗanda suka ganin kamar a ya za a yi sun zo suna zanne zawiya kuma a ce suna zuwa wajen Shehu kaza kaza, saboda suna zuwa ya kasance suna zuwa wurin Shehu, a wasu har su yi wazifa can wurin Shehu. Ko da yake ba ma yi magana akan shi kuma sadda Shehu ya fara wazifa ba ƙwarai lalle, amma dai ban da tabbacin, babu tabbacin in ce ga ranar kaza ga watan kaza ne Shehu ya fara wazifa gida ne, eh, zawiya ta ba. Amma dai abin da ni tabbata ni sani shine ranar sallah karama Shehu ya buɗe wazifa. Ranar sallah karama, eh, ranar Idi.
Ɗaya ga Shawwal kenan.
Ɗaya ga, eh, haka ne, 1 ga Shawwal, eh, Ramadan Shawwal, haka ne, ranar sallah karama. Ban mancewa wani lokaci akwai shi ma dai wata kadiya da ta faru wata zawiya inda Shehu ka tahiya. To sai an ka zo wasu dai sun kai ta yi ma Shehu wasu abubuwa inda ba su dace ba. To kuma daga nan dai kuma sai kawai halartar ma Shehu izini kawai yanzu ai lokacin ma buɗe zawiya ta yayi. To shikenan Shehu, babban mancewa lokacin magariba na yi, shikenan sai Shehu ya ce kawai na ganin ni ma don ina ƙarami lokacin, shi yasa habban ma rubuta don da ciki daga baya baya ne da na rubuta lokacin kwanan watan da kuma shekarar da Shehu ya fara wazifa. Kawai Shehu ya ce a ɗauko tabarma an kashe haɗa nan bakin barar da gina tun ana can cikin makarantar Shaggo ne. Shehu ya ce to a ɗauko tabarma a shaɗa, yau nan zai wazifa. Da duk mu ma duk muna ƙananan lokacin duk tare muka zuwa zawiya, to can zawiya ta Shehu Bello muna zuwa ana wazifa gaba ɗaya. To shi kenan Shehu ya ce nan za a wazifa. Mun ka zanna, eh, ina ganin lokacin ya kamo biyu ko uku ha an kawo wazifan nan. To muna yi da ni da shi Shehu da Tijjani, wata ran da Malam Hassan Usama. To haka wata ran na sha zuwa, ni na sha zuwa in zo da kaina, ina ƙarami lokacin ina primary, duk ni zo sai Shehu ya in ni ɗaya nake, sai Shehu ya ce in ɗaya ta yata, sai ya shi ɗaya. Shehu ya sha yin wazifa shi ɗaya, shi ɗaya ya abu shi saboda babu kowa. To ka diba ka gani. To ka ga
ba aikin halara ba yanzu Sokotun kawai ma akwai zawiya ta 20.
To ka gani.
Balle garuruwa ma ne.
Balle ai wato duk wanda dan halara, duk wanda dan halar Kursiya ya ce shi bai gano irin fatahin da Allah ka bayyana wa cikin halar Shehu ba, to bai san tarihi ba. Saboda ka diba ka gani yanzu cikin shekara nawa duka duk yanzu dai cikin shekara 20 da wani abu aka magana da Shehu ya fara wazifin nan.
Shi ɗai.
Shi ɗai. Ba a 30. Shekara 20 da wani abu ne insha Allah. To
Amma ga yana har wasu ƙasashe yanzu yana da
To shine, to shi zaka diba ka gani, ba wai ma ka zo shi zawiya ta gidan Shehu ba ka ga dai misali irin ci gaban da Allah ya bayyana cikin ta ba, da kuma ko in yanzu ka tahi an ka ce ma ai da Shehu ya yi wazifa shi ɗaya gidan nan, shi ɗaya zawiyar nan, baka yadda. To ka diba ka gani yanzu, amma ba wai maganan nan cikin garin Sokoto ba ko kuma cikin Najeriya da sauran jihohi da birane da ƙauyuka ba da kuma sauran ƙasashe ba, ba a san iyaka adadin yawan zawiyoyin da suke yanzu na sirrin faila ne ba, na Shehu ne, na Ƙudusiya ne ba. To kaga ashe cikin ɗan wanga 'yan shekaru yan kaɗan, to lalle yan da ba sirrin Allah ne ba, abun ba zai kai haka ba. To kaga wannan sai mu gode ma Allah. To kaga shi wannan ranar, daga wannan ranar ta sallah karama annan da Shehu ya buɗe wazifa zawiya shi, to daga sannan shi kenan har yau ba a sake rana guda wadda ba a yi wazifa zawiya Shehu ba. Kuma kaga abu ya riga ta illa masha Allah kenan. Kaga aikin Allah kenan.
Kasancewa ita zawiyar ta Kursiya ta sai ta fara 1 ga watan 8 kenan.
To ka gani, shi yasa kullum za ka ga shi wanda adda fatahi cikin halara, ko wani abu ya zo shi sai halara ta buɗa mai asrarin, sai yana ganin su, ah, ashe kowane cikin sirrin kaza yake kowane. To haka abu yake. To shi yasa kaga ai shi yasa wanda misali bai da fatahi cikin halara, to shi an makaho, saboda ga asrarin Allah na suna tabbayyana gabanai amma bai gani. To walahum, Allah ya ce a ayunan la yabsiruna biha, ga su suna da idanu amma ba su gani da su. Walahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa ba su ji da su. Ana faɗin asraran halara amma ba su ji. Ga asraran halara, asraran Allah suna bayyana gaban su amma ba su gani. To amma wanda ya samu fatahi, to sai Allah ya buɗe mai idanuwan shi da basira na ganin asraran Allah.
To da jin maganganun sirrin Allah suna sauka kunne ne. To kaga sai mu abubuwa ne wanda suke duk albarka shehu ne, sai mu gode ma Allah. To aka haka nan.
Gaskiya abubuwan alhamdulillah.
Lalle to saboda haka kaga wanga nan daga nan ne za a fara magana akan shi sirrin faila. Akan shi sirrin da shehu yake ɗauke da shi na halar shi, a ma'ana ita halara ta ƙudusiyya ɗin, kuma ita ce sirrin faila ɗin. Kaga shi ita ma akwai ita, kaga faila ita ce halara ta ubudiyya ta Shehu Ibrahim kenan. Shi kuma sirrin faila shi ita ce halara ta ƙudusiyya ta Shehu Aliyu kenan, halara ta bai kenan. To ina ganin kyau a yi kila sai mu bari wannan mu sai a tashi daga nan yanzu a sake zanawa insha Allah.